أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نشهد لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة، فأنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك وحبيبك مصطفى الخليل، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa gaisuwa ta addinin Musulunci ga dukkan al'umma masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci namu mai albarka a dukkan ƙasashen duniya, sawa'un musulmai ne ko waɗanda ba musulmai ba. Amincin Allah da rahamarsa da albarkansa ta tabbata a gare ku. Muna miƙo waɗannan shirye-shiryen da izinin Allah subhanahu ta'ala daga wannan majalisi namu mai albarka, a inda za mu yi bayanin waye cikakken musulmi, nagartaccen musulmi, daga wannan tasha tamu mai albarka mai daraja wanda take sadar da alkhairi ga dukkan al'umman duniya, take haskaka musu, ita ce tashar mu ta Alwisal. Allah Ubangiji mata albarka, ya tsawaita rayuwanta, ya yi ma ma'aikatanta albarka da kuma waɗanda suka kafa ta, ya zamanto sadaka jariya ce wato suka kafa, da dukkan 'yan uwa da malamai masu zuwa nan suna ilmantar da jama'a da al'umma. Bayan haka, ina mai miƙa ta'aziyya ga dukkan al'ummanmu na musulmi na duniya waɗanda suka rasa alhazansu a wannan shekara tamu, a wannan haji tamu mai albarka, a wajen wato hanyarsu ta zuwa jifa. Bayan an yi tsayuwan Arfa, an nemi rahamar Allah da gafararsa, an nemi kariya daga azabarsa, an yi zaman Arfa, an yi kwanan Muzdalifa, an yi sammako za a zo a yi jifa. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi bayinsa da yake so ya ɗauke su a wannan lokacin. Sarakuna da shugabanni da malamai da ɗalibai da matasa da dattawa da maza da mata da yara ƙanana, waɗanda Allah ya ɗiba musu tafiya a wannan ranar sun tafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, ya gafarta musu, ya karɓi shahadarsu. Waɗanda kuma suka ji ciwo suke kwance asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya sa kafara ne.
Wannan ta'aziyya gare ni ne ga gare mu, ga dukkan al'umma musulmi da ƙasashe da suka rasa 'yan uwansu. To alhamdulillahi, 'yan uwa musulmi masu kallon mu, a wane ne nagartaccen musulmi? Wane ne cikakken musulmi? Kafin in zo mu ji wannan bayanin, duk inda musulmi yake a duniyan nan ya san yana da matsayi, yana da daraja, yana da mukami a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah maɗaukakin sarki ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka da ta zo a cikin Suratu Ali Imran ya nuna cewa kuntum, kun kasance ku al'umman musulmi, ku ne khaira ummatin, fiyayyun al'umma, zaɓaɓɓun al'umma, sama da dukkan al'ummomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a doron ƙasan nan. Tun zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa zamanin da Allah ya kawo mu a ƙarƙashin annabcin annabinmu masoyinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce kuntum khaira umma, ku ne fiyayyun al'umma. Menene ya fifita mu sama da sauran al'ummomin? Menene ya ɗaukaka mu sama da sauran al'ummomi? Menene ya fifita mu sama da sauran al'ummomin da suka wuce? Me yasa mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu musulmi, mu ne a sama? Me yasa alƙiblan mu ta zamanto ita ce fiyayyen alƙibla? Me yasa littafin mu Alƙur'ani ya zamanto shine fiyayyen littafi da Allah ya saukar? Me yasa ya zamanto Allah ya mana irin wannan baiwa da fifiko? Allah ya mana wannan fifikon ne da daraja da ɗaukaka saboda abubuwa guda biyu zuwa uku. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi limadha ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da abubuwa uku ne Allah Maɗaukakin sarki ya fifita mu: umurni da kyakkyawan aiki, na biyu hana mummunan aiki, na uku imani da Allah da ɗamfaruwa ga Allah subhanahu ta'ala da riko da Allah subhanahu ta'ala. Waɗannan abubuwa uku, ya ‘yan uwa musulmi, da su Allah fifita al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan al'ummomi. Sai ya ce walau amana ahlul kitabi, da ahlul kitabi Yahuda da Kiristoci su ma sun yi irin wannan imanin da muka yi, sun yi umarni da kyakkyawan aikin da muke yi, suna hana mummunan aikin da muke yi, Allah ce lakana khairan lahum, da ya zamanto alkhairi a gare su. Su da ba su yi din ba, babu shakka sai Allah ya ƙasƙanta su, ya danna su ƙasa, ya la'ance su, ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah maɗaukakin sarki ce Allah an ci Banu Isra'ila a ta hanyar harcen annabawa guda biyu, ala lisani Dawuda, ta harcen Annabi Dawud, Wanda da ya zo ya gansu, ya ga mu'amalansu, ya ga yadda suke tafiyar da al'amuransu, ya ce Allah tsine muku albarka. Wa Isa ibn Maryam, shi ma Isa ibn Maryam da ya zo ya ga Banu Isra'il da irin ayyukansu da ta'asansu da ɓarnansu, sai ya ga ya ce su ma Allah tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama. Me yasa? Zalika bima asaw, saboda saɓon Allah da yawaita saɓo da suke yi, wa kanu ya'tadun, da yawan ta'addanci da suke. Kaga ɗan ta'adda ba ruwan shi da al'amarin al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawan aiki ko hana mummunan aiki. To kanu, daga cikin abin da sa aka la'ance su, la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana juna bisa wani barna da suke yi. In mutum bai hana barna, to lallai yana umurni da barnan kenan. Kaga misali zancen ma umurni da kyakkyawan aiki ma bai taso ba. To ya ‘yan uwana musulmi, waɗannan mutanen Yahudawa da Nasara da Kiristoci su ne kullum muke addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga ɗabi'antuwa da irin ɗabi'ansu, da hannuwa daga halayensu, da rayuwa a tafarki irin nasu, da mu'amalantan juna irin mu'amalansu. Shi sa kullum idan muka yi sallah khamsu salawat kawai, muna da raka'a 17 a salloli biyar na farilla. A zahar, la'asar, isha'i, raka'a hurhudu, muna da raka'a 12. Magariba raka'a uku, muna da raka'a 15. Sannan asuba muna da raka'a biyu, raka'a 17. A duk raka'o'in nan, banda sallan na filfilu daban-daban irin su shafa'i da wutiri da sallan walaha da ƙiyamun laili da tsayuwar rana da su na filfilu daban-daban, muna da raka'a 17. A kowanne muna cewa ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaici, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wata irin ni'ima a gare su, ni'ima ta shiriya, ni'ima ta addini, ni'ima ta aqida, wanda Allah yake ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cikita muku addininku, sannan na yadda muku kuma na cikita muku duk wata ni'ima tana cikin addinin musulunci. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Suwaye su ne? Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Wato wanda ya imani da Allah ya bi manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan yana tare da ɗaya daga cikin waɗannan jama'a guda huɗu wanda Allah ya musu ni'ima ta aƙida, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta kusantan Allah, ni'ima ta tallata addinin Allah da yada addinin Allah da rayuwa akan addinin Allah. Shine fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, annabawa, was-siddiqina, sai siddiqai, wa shuhada'i, sai shahidai, sai wasalihina, da salihan bayi. Kullum muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗannan. Muna neman tsari da kuma mafaka ya kare mu. Muna ce ghairil maghdubi alaihim, kada Allah ya shiryar da mu tafarkin waɗanda Allah ya yi fushi da su. Su waɗanne ne? Su ne Yahuda wanda suka san gaskiya suka take gaskiya. Wala dalina, kuma ba tafarkin ɓatattu ba. Su waye ɓatattu? Su ne Kiristocin da su ba su ma da ilimin ma kwata-kwata, a bisa jahilci suke bautawa Allah. To mu roƙi Allah ya sanya, kada ya sanya mu tare da Yahudawa, kada ya sanya mu tare da Kiristoci. Muna so mu zamanto wasat, Ihdina siratal mustaqim, kamar yadda Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan. Ummatan wasatan, wanda ba su da tafriqi ko ifrati, ba sa wuce gona da iri su zarce inda aka ce su tsaya, ba sa takaitawa takaita wanda za su ja baya daga abin da Allah yake so. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da muka zaɓi wannan rayuwar sai ya ɗaga mu, ya ɗaga mu, ya fifita mu, sai muka zamanto khaira ummatin ukhrijat linnas. Mu ne a can sama wanda kowa kallon mu yake yana koyi da mu. Mu ne a can sama wanda kowa ɗaga idon shi yake yana kallon mu, yana ɗauko irin rayuwanmu. Amma daga ran da muka bar umarni da kyakkyawan aiki ko hana mummuna aiki, waɗannan sifofin da suka ɗaga mu, to sai ka samu kai mu da muke sama ɗin nan, ta ya aka yi muka sauko, muka sauko ƙasƙantattu Yahudawan, muka saukar da kanmu har ƙarƙashin su suka zamanto sama da mu, sai muka juya mu muke kallon su kuma muke koyi da su. Kaga mutum yana ɗabi'antu, yana koyi da su wajen bauta wa Allah, yana koyi da su wajen mu'amala da iyalansa, yana koyi da su wajen mu'amala da 'ya'yansa, yana koyi da su wajen mu'amala da karan kansa. Kalli kaɗan matasanmu yau yadda suke jan wando ya bar ya zauna a rabin duwawu, ana ganin duwawunsu. Ta ya za a yi khaira ummatin wanda Allah ya ɗaga su ya fifita su, suka juya har makaskantan suka zamanto a sama da su suna koyi da su? To ya kamata wanda Allah ya ɗaukaka shi ya tsaya a inda Allah ya aje shi. Musulmi shine abun koyi, musulmi shine abin sha'awa, musulmi shine wanda kowa yake kallon shi. Saboda haka muke so mu taɓo a nan wane ne cikakken musulmin wanda ya dace a yi koyi da shi, a yi sha'awarsa a duk inda ya zauna. Saboda haka musulmi ba zai zamanto wannan, wato ya samu waɗannan ba, sai ya zamanto wato ya ɗamfaru, ya alaƙantar da kansa zuwa ga mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ya alaƙantar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya alaƙantar da kansa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a takaicen takaicewa dai, musulmi irin wannan musulmin shine wanda ƙur'ani da sunnan manzon Allah suka fafe shi, suka ƙyanƙyashe shi, ya fito a cikin sanko na littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan musulmi shine ake kira shakhsiyatul muslim, wato musulmi na gaske na ƙwarai wanda ƙur'ani da sunnan manzon Allah suka ƙago shi, suka ƙera mana shi, suka ƙyanƙyashe mana shi. Kai, lalle za a samu nagartaccen bawa a ce ƙur'ani ne ya ƙyanƙyashe shi da sunnan manzon Allah sallallahu sai ka samu ba wanda ake ƙauna ake sha'awa a duniyan nan sai irin wannan mutumin, saboda ya fito daga maƙyanƙyasa lafiyayya guda biyu, su ne littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka samu wannan musulmi yana da tsada, yana da daraja, kowa yana son shi, kowa yana sha'awan shi, kowa yana so ya mu'amala da shi, kowa yana so ya zauna da shi, kowa yana son wato ya rayu da shi ko da na minti 10 ne. Yanzu mu duba, idan ka je sayan kaya, sawa'un kayan alatu ne, rediyo ne, TV ne, kyamara ne, duk wani abin da kake so, idan ka je ka ga abin nan an ƙero shi ne daga Germany ko Italy, ko takalma ne, ko an ƙero shi daga Japan, don Allah ya kake kallon wannan abun? Kana ɗaukan shi da martaba, kana ɗaukan shi da nagarta, sannan baka jin ƙyashi ka kashe kuɗi don ka mallake shi, domin in ka kashe kuɗi ka mallake shi baka tunanin cewa ka yi asara, domin ka samu kaya ne da aka ƙera su, aka ƙyanƙyashe su, Aka turo su daga nagartacciyar maƙeran da duk duniya sun yadda da ita. To ina ga kai musulmi, ina da ke musulma, wanda aka ce ƙur'anin Allah ne da sunnan manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam su suka ƙyanƙyashe ki, su suka ƙera ki, su suka ƙago ki, daga sankonsu ne kika fito aka sanya ki a cikin al'umma. Wane ne ba zai sha'awanki ba? Waye ba zai kaso ya kasance da ke ba amma aure, a zamantakewan aure? Waye ba zai so ya zamanto ke ce uwar shi? Waye ne ba zai so ya zamanto cewa ke ce kanwar shi ko yar shi ko innan shi ko kakan shi ko kuma abun nan goggonsa? Idan kai namiji ne, wane ne wanda ba zai sha'awan cewa ka zamanto ɗansa ko mahaifinsa ko wansa ko ƙaninsa ko kuma wani nasa? Kowa zai sha'awanka. To saboda haka irin wannan ƙyanƙyasar da ƙirar gaba ɗaya za mu taɓo su, wane ne musulmi nagartacce na gaskiya da ake buƙatarsa a rayu da shi? Ta ya aka yi misali muka bar wannan darajar da Allah Maɗaukakin Sarki abun nan? Me yasa wani abu ne daban ke ƙyanƙyashe mu, ba waɗannan littattafan guda biyun ba ne? Wanda manzon Allah sassala ke taraktu fikum ma in tamassaktum bima lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Na bar abubuwa guda biyu, na bar muku su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ce idan kuka yi riko da su har abada ba za ku ɓace ba. Duk guguwa, duk hautsinewa irin na wannan lokacin, ba abin da zai taɓa ka. To saboda haka nike so mu dawo da hankulanmu, mu dawo da tunaninmu, mu duba wane irin musulmi ne wannan wanda ya fito daga maƙyanƙyasar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan musulmin shine wanda na farko yake da cikakkiyar alaƙa da Allah subhanahu ta'ala mahaliccinsa. Domin farko abin da ake buƙata daga kowane musulmi ya zamanto mai imani da Allah, imani na gaskiya. Ya zamanto kuma yana da alaƙa da sila mai ƙarfin gaske, dangantaka tsakanin shi da mahaliccinsa. Kada ya yi burin ya rabu da Allah daidai da ƙyaftawan ido ko kuma ƙasa da haka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala takilni ila nafsi tarfata ainin wala aqalla minha. Ya Allah, kar ka wakilta ni, kar ka damƙa mun al'amurana, kar ka rabu da ni, ka zare hannunka daga kaina daidai da ƙiftawan ido ko ƙasa da haka. To musulmi ya zamanto mai cikakken alaƙa da dangantaka mai ƙarfi tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, ya zamanto mai yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a duk abin da zai yi, komai zai ya zamanto yana mai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ci abinci ne, bismillahi. Zai tashi ne, bismillahi. Zai ta takalmi, bismillahi. Zai sa riga, bismillahi. Zai shiga bayan gida ne, Allahumma inni a'udhuka minal khubuthi wal khaba'ith. Zai ci abinci, bismillah. Ya koshi, alhamdulillah. Ya wanke hannunsa. Zai kwanta, yayi addu'o'i. Zai fita daga gida, yayi addu'o'i da azkar da ake na fita daga gida. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Idan ya dawo, addu'an shiga gida da zai yi, komai nashi ya zamanto yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan, insha Allahu tabaraka ta'ala, a za mu ji abu na gaba kaɗan bayan mun tafi ɗan hutu kaɗan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.